Likita, ina tambaya. Tambaya na shine, menene yake kawo ciwon nono? Sannan mata suna godiya saboda amsa da jawabin da kuke bada akan cututtukan da suke shafa mu, saboda wasu mu ba sa samun daman zuwa asibiti. Mun gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
To abin da zan fara da shi shine muna godiya mu ma ga kamar yadda mata suke gode mana. Abu na biyu shine, gaskiya wannan ciwo da ake fama da shi, wato mata suke fama da shi, ciwo na nono, ya daga cikin cututtukan da yake kawo mafiya yawan mata zuwa asibiti. To za mu fara da cewa cututtukan nono sun rabu gida-gida. Akwai kala-kalan abubuwa da ke kawo ko ya haddasa ko kuma ya kawo ciwo ga nonon mata. Abubuwan sun hada da abubuwa kusan 11 wanda zan yi miki bayanin su a taƙaice, kowannen su da alamomin su. Sannan kuma daga ƙarshe sai na haɗa miki gaba ɗaya wasu hanyoyi guda biyar ko shida da za a bi domin magance su, domin kusan dukkan cututtukan hanya ɗaya biyu ake bi ko iri ɗaya ake bi domin a magance su. Da fatan kina fahimta na.
Na gode likita, na gode. To sannan na tuna wani abu likita. Akwai wani ciwon nono wanda shi ya kasance yana shafar mata a koda yaushe, zaka yana zuwa ne lokacin da suke al'ada. Gaskiya wannan ni ban gane ba, baya zo musu sai lokacin da suke al'ada. To shi kuma wannan wani irin ciwo ne?
Oh, na fahimci me yake nufi. Kar ki damu, zan yi miki bayanin waɗannan su ma daga ƙarshe, wato ciwon da yake zuwa a lokacin al'ada da kuma wanda yake zuwa ba lokacin al'ada ba. Zan yi miki bayanin su bayan na gama kawo miki abubuwan da suke kawo ciwon nono, sannan daga ƙarshe sai na kawo miki waɗannan su ma, na rarrabe miki su da abin da suke da yadda suke da kuma yadda za a magance su. Ko kin fahimta?
Eh, na fahimta, na gode.
To abubuwan da suke kawo ciwon nono abubuwa ne da dama. To a cikin abubuwa akwai abubuwa wanda suka fi kawowa kamar abubuwa guda 11. Abu na farko da ya fi kawo ciwon nono shine abin da ke da fibrocystic breast changes, wato yanayin da zai zama da cikin kamar abubuwan da suka haɗa suka bayar, suke bayar da gaba ɗaya shi nono, sai kasance sun samu canji a cikin su, ya zama da wasu loko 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 a cikin sun ƙunshi ruwa, wato kamar cyst a ciki, sannan wani ɓangaren kuma yana yadda yake. Daga nan sai nonon ya kumbura, yayi zafi, yana ciwo. To abu na gaba da yake kawo ciwon nono na biyu shine abun mamaki, wato riga da mata suke sawa, bra. So brassiere, riga da mata suke sawa, shi ma yana kawowa. Idan mace ta sa riga wadda ta matse ta, yakan kawo ciwo. Wani abun mamaki ne kam. Abun mamaki shine yaya sa riga zai kawo ciwo? Wato abin da ke faruwa shine idan mace ta sa riga wadda ta matse ta, to wanne yakan sa suna mata ciwo, wato mama sai na ciwo. Abu na gaba da yake kawo ciwon nono shine kamar canji da ake samu na hormones. Wannan ana kiransa da physiological breast pain ko kuma mastalgia. Wato kenan a lokacin da mace ta samu kamar lokacin da ta kusanta al'adanta ko kuma lokacin ta kai munzalin girma ta zama cikakkiyar mace, misali shekara 12, 13, sai kasance nonon tana kumbura haka, yana mata ciwo. Wannan abu ne zai iya fitar da wani ruwa maka. Wannan abu ne da yake ba cuta bane ba, yana faruwa saboda canji na sinadarai da ake zubawa a jikinta wanda zai taimaka ta canza jiki, canza mata jikinta daga yarinya zuwa cikakkiyar mace. To abu na huɗu da yake kawo ciwon nono shine abin da ake kira da mastitis, wato mastitis, wato kamar kumburi na nonon kansa. To me yake faruwa a irin wannan lokaci? Abin da yake faruwa a irin wannan lokaci shine nonon zai kumbura, ya zama da ka taba ko kin taba sai ki ji ciwo, sannan sai ya kasance zaki ji yayi gumi haka, yayi zafi. Wato zai kumbura, sannan da ciwo idan an taba, sannan kuma yakan yi zafi. Sannan wani lokacin yakan zo da ki ga mace tana da mura a jikinta, ko kuma yakan zo mace ga ciwon nono sannan tana tari da mura, sannan kuma yakan zo da ciwon kai. Wannan shine mastitis. To menene na biyar? Su ne magunguna. Kai, abun mamaki kenan, magunguna ma suna kawo ciwon nono? Eh, suna kawowa. Waɗannan magunguna da suke kawo ciwon nono, mu haɗu a ranar Asabar. Saboda na ga lokaci yayi kuma marasa lafiya da yawa, za mu tsaya nan. To ranar Asabar sai mu ci gaba. Saboda haka zan baki appointment, sai ki dawo ranar Asabar. Da ki lokacin da zaki dawo shine kasance kamar ƙarfe 8 na safe. Ko kin gane?
Eh, na gane likita, ƙarfe 8 daidai ko? To shikenan, zan dawo. Na gode sosai.